Ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musuma da tarayyar Najeriya, kamar yadda aka ji da farko, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bayyana samar da 'yan sandan jihohi a yanzu ya tashi a matsayin zaɓi wanda ya zama wajibi, la'akari da tsanantar matsalolin tsaro a kusa dukkan sassan ƙasar kenan. Shugaban ya bayyana haka ne yayin taron tattaunawa kan kundin tsarin mulki. Wakilin Marga Abuja, Ismail Karatu Abdullahi, ya aiko wanda wannan rahoto.
Da yake jawabi a wurin taron a madadin shugaban ƙasa wanda ya gudana Abuja, ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana cewa
The growing agitation for state police.
Bukatar samar da 'yan sandan jihohi a yanzu gaskiya ce, don haka ko mu gyara kundin tsarin mulkinmu ko kuma ya ci gaba da zamewa haɗari ga haɗin kan ƙasarmu da aka samar da shi don ya ƙare.
Ga abin da 'yan Najeriya ma ke cewa kan wannan batu.
Sunana Sha'ibu Abdullahi. Bana goyon bayan 'yan sandan jihohi gaskiya. Yanzu haka ma suna a matakin tarayya, kaga yadda ake amfani da su, ina da an ce an zo an zuba su a jihun 'yan siyasa.
Sunana Bashir Ibrahim Matazu. Idan ba za su shiga harkar siyasa ba, 'yan sandan jihohi za su yi amfani wajen samar da tsaro daga tushe.
To ko masana na ganin lokaci yayi na samar da 'yan sandan na jihohi? DIG Suleiman Dauda Fakai mai ritaya tsohon mataimakin sufeto janar na 'yan sandan Najeriya ne.
Akwai tsoron cewa 'yan siyasa za su yi amfani da wa'annan 'yan sanda ɗin for political gain, saboda har yanzu democracy namu bai yi ƙarfi ba. Advantage kuma, wato inda yake da kyau a samu state police, kowace jiha tana iya controlling na arms da ke cikin state ɗin, duka abin da za a ba 'yan sanda za zama closer mutane, kuma ga su 'yan jihar ne za su fi sanin duka abin da ya faru.
A yanzu dai ido ya koma kan 'yan majalisun dokokin ƙasar don ganin ko za su gaggauta yin dokar za ta samar da 'yan sandan. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
A gaishe ka, Ismail Karatu Abdullahi. Muna da Najeriya, inda dillalan mai masu zaman kansu da kamfanin mai na ƙasar wato NNPCL sun shiga rashin tabbas bayan da mamatar man Dangote da ke Lagos ta yi shelar fara rarraba man fetur da diesel a tsakiyar wata mai zuwa, tare da gabatar da manyan motocin dakon mai 4,000 na CNG kenan da ta samar na yi mata wannan jigila. Hakan na zuwa ne yayin da ake fargabar tashin farashin mai a Najeriya sakamakon matakin da gwamnatin Lagos ta ɗauka na takaita motoci da za su rinka zuwa yankin Lekki domin rage cunkoso. To domin sanin tasirin wannan mataki daga kamfanin Dangote, muka tuntuɓi Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki a Najeriya.
Alal hakika wannan yunkuri na matatar mai ta Aliko Dangote abu ne mai kyau, kuma wannan shine wato tasiri na competition, a ce gogoriyo tsakanin kamfanin matatan man fetur NNPC da Dangoten. Kuma wannan yunkuri nasa zai samar da ayyukan yi, guraben ayyuka. Kuma idan ba su yi hankali ba, da NNPC gaba ɗaya da ƙungiyar independent marketers masu zaman kansu, in ba su yi hankali ba, Dangote zai kore su gaba ɗaya daga cikin kasuwar Najeriya saboda competition. Wannan irin gasa da za a yi ta yi tsakanin waɗannan kamfanoni da ɓangarori na man fetur shine abin da zai kawo talaka sauƙi a cikin ƙasa, kuma wanda bai shirya ba to dole zai ba da waje.
Dr. Isa Abdullahi kenan, masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Sai jamhuriyar Nijar, inda sakamakon ƙarancin kuɗi da ya shafi ayyukan ƙungiyoyin agaji, dubban 'yan gudun hijira da ke samun makafa a jihar Diffa ta jamhuriyar ta Nijar ne suka shiga cikin gagarumin wata matsala kenan wadda ta kai su ga ci gaba da gudanar da al'amuran su na yau da kullum, musamman ma ɓangaren noma. Ka misali na ɗauke da ci gaban labari.
A baya dai akwai kungiyoyi da dama da ke tallafawa 'yan gudun hijira da ke zaune a sansanoni daban-daban da ke sassan Nijar, musamman ma jihar Diffa. Sai dai wancan ƙalubale da aka samu ne ya sake jefa rayuwarsu cikin yanayi mai tsauri, lamarin da ya sa suka nemi a tallafa musu da gonaki don nema abin da za su ci.
Muna neman gona, wani in kaje zai ce ma 10,000, wani zai ce ma 5,000, wani zai ce ma 20,000. Kira na da bulamomi su taimaka muna mu 'yan hijira mu samu wurin da za mu dan noma abin da za mu ci da yaran mu, saboda tallafin nan da ake bamu dai babu, ya zama kaɗan.
Girman matsala da muke da ita a nan wajen, ka je neman gonan a ce sai bulama ka bashi 20,000, to kai kuma baka da 20,000 da za ka noma. Wani ya je ya ce sai 50,000. Su taimaka su sassauta mu samu dan abin da za mu ba da din ya zamanto kaɗan ne mu samu mai noma.
Kowaɗanne hanyoyi ne ya kamata su bi wajen samun gonakin noma?
Jibrin Malam Kalla shine sakatare a ma'aikatar kula da harkokin noma da kiwo a jihar Tadifa, ya yi ƙarin haske a kai.
Amma duk gari, mai gari na garin inda gonar yake ko inda filin yake shine president na gurin. Mai gari, muna neman inda za mu yi dan noma, aro ko kyauta za a bada. Sa'an nan ne yan kofofi mai gari akwai takardun guri shi. In babu takardar komi gan kai dan gudu hijira ka zo an baka fili, kana neman kada yaranka, wanda ya baka gurin ya zama babu, ko kai ka zama babu, yaranka isa su ce ai gonan nasu ne.
Baya ga ƙarancin kuɗi da ya tilasta rufe wasu daga cikin ƙungiyoyin ba da agaji, hakanan ita ma gwamnatin sojin Nijar ta dakatar da wasu ƙungiyoyin da ke tallafawa 'yan gudun hijira a ƙasar.
A gaishe ka, misali. A ƙasar Ghana, wata ƙungiyar farar hula ta shigar da ƙara kan gwamnati dangane da matakin korar 'yan ƙasashen ƙetare da ke da hannu a haƙar zinari ba bisa ƙa'ida ba. A cewar wannan ƙungiyar, ɗaukar wannan mataki daga hukumar na Ghana na baiwa akasarin masu gudanar da wannan aiki ba bisa ƙa'ida ba 'yan ƙasar China damar tserewa daga ƙasar ta Ghana. Wasu daga cikin ƙasar ta Ghana na yi wa 'yan sanda da wani ɓangaren shari'a kallon waɗanda ke da hannu dubu-dubu a zantukan da suka shibanci rashawa, musamman a ɓangaren da ya shafi haƙo ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, da waɗanda ake tsare da su da mutanen da suka rage. Da dama daga cikinsu sun bar ƙasar ta Ghana yanzu, a cewar wannan ƙungiya. A ƙasar Mali, a jiya Litinin ne kotun kasuwanci ta babban birnin Bamako ta yanke hukuncin saka ma'adanin zinare mafi girma na wani kamfanin ƙasar Canada da aka sani da Barrick Mining a ƙarshen kulawar gwamnati na wucin gadi na tsawon watanni 6. Daukar matakin da yanzu haka ake kyautata zai sake haifar da wani takun saka tsakanin hukumin sojan Mali da shugabannin kamfanin na zuwa ne a daidai lokaci da masu iko a ƙasar ta Mali suka buƙaci wannan mataki ko ɗauka wannan mataki na sake fara ayyukan haƙar ma'adinai wanda aka dakatar tun watan Janairu a yankin Loulo-Gounkoto a yammacin ƙasar ta Mali. Mahukunta a ƙasar Togo sun dakatar da yaɗa shirye-shiryen Radio Faransa International da kuma tashar talabijin ta France 24 har na tsawon watanni 3 bisa zargin nuna ɓangaranci dangane da yadda labaran da suka shafi wata zanga-zanga da 'yan adawa suka gudanar a ƙasar. Camille Montagu na ofishin ƙungiyar kare 'yancin hakkin 'yan jarida a duniyar Reporters Sans Frontières kenan ta buƙaci mahukuntan ƙasar ta Togo da su gaggauta cire wannan haramci.
Reporters sans frontières condamne fermement la suspension arbitraire de France 24 et de RFI au Togo.
Reporters Sans Frontières ta tayitar da matakin dakatar da France 24 da kuma RFI na tsawon watanni 3 daga ranar 7 ga watan Yuni a ƙasar Togo. Wannan mataki da hukumar kula da ayyukan yaɗa labarai ta ƙasar ta ɗauka abu ne da ke a matsayin tarnaƙi ga 'yancin watsa labarai. Dakatar da watsa shirye-shiryen waɗannan kafafe guda biyu domin kawai sun bayar da labari a game da abubuwan da ke faruwa a ƙasar ba zai kawo ƙarshen kaɗuwar guguwar siyasa a Togo ba. Wannan mataki ne da ya zo kwanaki 10 bayan da jami'an tsaro suka gayyaci wakiliyar TV Sang Monde Flore Moto ita ma domin kawai ta ɗauki labari a game da wata zanga-zangar da jami'an tsaro suka tarwatsa a birnin Lome. Saboda haka RSF na kira da mahukuntan ƙasar da su ɗage wannan haramci da suka yi wa kafafen yaɗa labaran tare da ba su damar ci gaba da ayyukansu.
Et à rétablir immédiatement la diffusion de ces deux médias.
Camille Montagu kenan na Reporters Sans Frontières. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Gwamnatin Zimbabwe ta sanya 26 ga watan Yuni mai zuwa a matsayin ranar da za a fara shari'ar kan kisan gildar da aka yi wa suna Gukurahundi da ake zargin sojoji ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasar Robert Mugabe suka yi wa dubban fararen hula sama da shekaru 40 kenan da suka gabata. Ahmed Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Lamarin ya faru ne tun a farkon shekarun 1980 bayan da Zimbabwe ta samu 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka, kuma Robert Mugabe ya zama shugaban ƙasa. Amma ya fuskanci adawa mai ƙarfi musamman a yammacin ƙasar da ke ɗauke da tsirarun 'yan kabilan Ndebele. Wannan ne ya sa Mugabe tura wata rundunar soji ta musamman don murƙushe abokan hamayya, kuma suka aikata kisan kiyashi da ake zargi. Alƙalman mujami'ar Katolika da ke da faɗa a ji a ƙasar sun nuna cewa an kashe kusan mutane 20,000 a tsakanin shekarar 1983 zuwa 1987. Amma Robert Mugabe bai taɓa amincewa ko ɗaukar alhakin lamarin ba, ballantana ma gudanar da bincike ko shari'a ko ma biyan diya ga 'yan uwa da iyalan mutane da aka kashe, waɗanda suka daɗe suna kira da a yi musu adalci. Sai dai bayan hawarsa karagar mulki shekaru 8 da suka gabata, shugaba Emmerson Mnangagwa ya yi alƙawarin lalle za a gudanar da bincike tare da yin sulhu.
Wanda ya kai ga kafa kwamitin bincike da suka hada har da sarakunan gargajiya na yankin da aka ɗaura wa alhakin gudanar da bincike.
Isra'ila da Iran sun ci gaba da kai wa junansu farmaki da makamai masu linzami kwana 5 bayan farkewar yaƙi tsakaninsu, lamarin da ya ƙara fargabar da ake ciki kan kasancewar yaƙin tsakanin ƙasashen biyu. Nuradu Suleiman ya duba mana labarin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Hare-haren da ake ci gaba da kaiwa juna tsakanin Isra'ila da Iran a wannan Talata na zuwa ne sa'o'i bayan da shugaba Donald Trump ya buƙaci mazauna Tehran su fice daga babban birnin na Iran, lamarin da ya haifar da shakku kan musanta yiwuwar shigar Amurka kai tsaye cikin yaƙin da jami'an gwamnatin Trump ɗin suka yi. Tun dai shugabannin ƙasashen ƙungiyar G7 suka buƙaci gaggauta ɗaukar matakan dakatar da rikicin da ke neman ƙazancewa a yankin Gabas ta Tsakiya, sai dai ba su ambaci cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Iran ba. A baya-bayan nan ne dai Isra'ilar ta ikirarin kashe wani ƙarin janar ɗin sojan Iran, abin da ya sa adadin manyan kwamandojin da suka rasa rayukansu kaiwa aƙalla 11 tun bayan ɓarkewar yaƙi tsakanin ɓangarorin biyu. To sai dai har yanzu Iran ɗin bata ce komai kan ikirarin na Isra'ila ba. Rahotanni dai sun ce Isra'ilar ta faɗaɗa hare-hare ta sama da take kaiwa a sassan birnin Tehran, yayin da ita kuma Iran ta sanar da samun nasarar lalata muhimman wuraren sojin Isra'ila a birnin Tel Aviv, ciki har da ma'aikatar leƙen asirin ƙasar. Wasu ƙarin rahotannin kuma za cewa Iran ɗin ta sake harba makamai masu linzami da dama kan Isra'ilar.
Nuradu Suleiman, a gaishe ka. Batun rikicin Isra'ila da Iran dai ne ya kasance a kan gaba a taron ƙasashen G7 da ke gudana a ƙasar Canada, inda jagororin ƙasashen bakwai mafi ƙarfin masana'antu a duniya ke ƙoƙarin hana yaƙin bazuwa. A yayin da ake ci gaba da kai ruwa rana tsakanin ƙasashen biyu, shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta jaddada matsayinta da na ƙungiyar akan rikicin a yayin taron na G7. Ga kaɗan daga cikin kalaman nata.
We're following with deep concern the situation.
Muna bibiyar halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya cike da damuwa, biyo bayan harin Isra'ila akan Iran da kuma martanin Iran. Na gana da Prime Minister Netanyahu a yau, kuma na jaddada ƙudurin Tarayyar Turai na tabbatar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. A wannan yanayi da ake ciki, Isra'ila na da damar kare kanta. Iran ce kanwa uwar gami wajen haddasa tashin hankali a yankin. Kuma mun sha bayar da matsayar mu karara, ba zai yiwu Iran ta mallaki nukiliya ba. Muna bayyana matuƙar damuwa akan shirin nukiliyar da makami mai linzami na Iran. Diplomasiya ce kawai hanya mafi dacewa wajen warware matsalar da ta shafi shirin nukiliyar Iran. Kuma Turai za ta ci gaba da ƙudurinta na lalubo maslaha mai ɗorewa wajen samar da yarjejeniya.
Fasarar kalaman Ursula von der Leyen kenan. Hukumar bayar da agajin gauga a yankin Gaza a yau Talata tana mai sanar da cewa sojojin Isra'ila sun kashe mutane fiye da 50 da suka taru a kusa da wata cibiyar rarraba abinci a Khan Yunis da ke kudancin zirin Gaza. A cewar mai magana da yawun hukumar tsaron ta farar hula Mahmud Basal, aƙalla mutane 53 ne suka mutu yayin da wasu fiye da 200 suka jikkata. A Faransa, wata kotu ta yanke wa tsohon firaministan ƙasar Francois Fillon hukuncin ɗaurin shekaru 4 a gidan yari bayan samun sa da laifin halasta wasu guraben ayyuka na bogi, al'amarin da ya ruguza takararsa a shugabancin ƙasar a zaɓen shekarar 2017. A shekarar 2022 ne aka samu Fillon mai shekaru 71 da hannu a laifukan da suka jibanci albazaranci da dukiyar jama'a saboda baiwa matarsa Penelope Fillon aiki na mataimakiya a majalisar dokoki. Kotun ɗaukar ƙara ta Paris ta kuma umarce shi da ya biya tarar euro 375,000, kwatankwacin dala Amurka 433,000, tare da hana shi neman mukami a siyasance na tsawon shekaru 5. Labaran aka saurara daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Ƙarfe 5 da mintuna 15 a Babura da ke jihar Kano.
Ƙauyen kenan. To barka da ƙoƙari, Abdullahi Isa. To gasar cin kofin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ta duniya na ci gaba da gudana, inda a yau ƙungiyoyin da ke rukuni na biyar da kuma rukuni na shida za su fafata.
Ba dai ruwan ƙwallaye ba dai.
Eh, a tukunna. Rukuni na biyar wato E za a kece raini tsakanin River Plate daga ƙasar Argentina da kuma Urawa Red Diamonds ta ƙasar Japan. A rukuni na shida kuma wasanni biyu za a fafata, na farko tsakanin Fluminense ta Brazil da Borussia Dortmund ta Jamus, yayin da kuma wasa na biyu zai kasance tsakanin Ulsan Hyundai daga Koriya ta Kudu da kuma Mamelodi Sundowns daga Afirka ta Kudu. Idan za a iya tunawa dai, wannan gasa ta cin kofin ƙungiyoyi na duniya, kasan an takaita ta ne tsakanin waɗanda suka zama zakaru a nahiyoyin da suke buga wasannin league league. To amma daga bisani sai aka ƙara yawan ƙungiyoyin suka koma 32, ta yadda idan har kun kai wani mataki na nasara a nahiyar da kuke bugawa, zai kasance wato kun samu damar shiga ita wannan gasa.
Samun tikiti na zuwa ba.
Haka. To a gobe Laraba ake sa ran fitar da jadawalin wasannin gasar Premier Ingila na kakar wasa da ke shirin kamawa nan da aƙalla watanni 2. Daga cikin ƙungiyoyin da za su haska a sabuwar kakar wasan da ke tafe bayan ɗaukar lokaci ba tare da an gansu ba, akwai Sunderland da kuma Burnley. Kamar yadda ƙididdiga ta nuna, jimillar wasanni 380 za a buga a kakar wasan ta Premier Ingila da za a fara daga ranar 16 ga watan Agustan da ke tafe, za kuma a karkare ta ranar Lahadi 26 ga watan Mayun shekarar 2026.
Haka.
To in muka leƙa Spain, kotu ta yanke wa wasu mutane huɗu hukuncin ɗauri bayan samun sa da laifin cin zarafin ɗan wasan Real Madrid Vinicius Junior ta hanyar rataye wani mutum mutuminsa ɗauke da rubutu nuna kyama a gare shi a jikin wata gada da ke kusa da inda 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid ke yin atisaye gabanin wasan da za su kara tsakanin su da Atletico Madrid wato a watan Janairun shekarar 2023. Kasan.